Masu kasa mu, barkanmu da sake saduwa da wani lokaci ga labarun da dumi su, wanda ni Muhammad Algaba zan kawo muku da wani talabijin mai albarka, Bakandamiya TV, hasken al'umma. Anda za mu fara takun namu ne daga can ƙasar Jamus. Yanzu dai a can ƙasar ta Jamus tana neman ta tono matsaloli da za su iya faruwa a faɗin duniya na yaƙin duniya na uku, an da babban janar ɗin sojin na ƙasar ta Jamus, Janar Christian, ya yi kira da cewar akai manyan harare kan ƙasar Rasha, musamman manyan filayen jiragen sama da manyan gine-gine na ƙasar ta Rasha. Ya yi wannan jawabin ne a yayin da ake gudanar da taro na ƙasashen Turai domin ganin yadda za a yi a kai hare-hare da manyan makamai masu jin dogon zango zuwa can ƙasar ta Rasha. Sai kuma ƙasar Iran, an da yanzu haka a can ƙasar ta Iran ɗin ta tabbatarwa al'umma da cewar za a gudanar da tattaunawa tsakaninta da Birtaniya da kuma ƙasar Faransa har ma da ƙasar Jamus a birnin Istanbul. An da tattaunawar dai za ta mai da hankali ne yadda ƙasar Isra'ila da ƙasar Amurka suka kai wa ƙasar ta Iran hare-hare, musamman ma a watan Yuli da ya gabata. Iran dai tana fuskantar matsin lamba ne daga ƙasar Amurka domin cewa ta amince da hawa kan teburin tattaunawa na shirinta na nukiliya, amma ita ƙasar Iran din ta yi kunnen uwar shegu da ƙasar Amurka din na irin tayin da ta yi mata. Sai kuma mu koma ɓangaren Majalisar Ɗinkin Duniya, an da haka Majalisar ta Ɗinkin Duniya dai mai kula da masu ayyukan jin kai a can Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce umarnin da Isra'ila ta ba wa Falisɗinawa yanzu haka na ficewa daga tsakiyar Gaza cewa babban koma baya ne ga ƙoƙarin da ake yi na ceton rayukan al'umma a yankin da kuma waɗanda yaƙi ya ɗaiɗaita su a wancan ɓangaren. Haka zalika muna Majalisar ta Ɗinkin Duniya dai a yanzu haka, an da ƙungiyan da take ƙoƙari na ganin cewa ta kwato hakkin bil'adam sun ce wani sabon rikici ya sake barkewa a yankin Suweda da ke can ƙasar Syria, inda mutum sama da 110 ne dai yanzu haka suka ce gagarinku ko suka sheka barzahu a cikin mako guda na rikicin kabilanci da ya barke a can ƙasar ta Suriya. Sai kuma ƙasar tarayyar Najeriya, an da a yanzu haka dai aka garzaya da tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a asibiti a can ƙasar Ingila, an da jikinsa ya yi tsanani ƙwarai da aniya. Yanzu dai ana ganin cewa an mayar da shi ta ɓangaren ƙwararru na gaggawa domin ganin cewa an ci gaba da bashi kulawa ta musamman a can birnin na London. Mai magana da yawunsa Salihu Yakasai ne ya tabbatarwa manema labarai hakan. A yanzu ya ce dai ana bashi kulawa kuma ana yana ɗaukan magani na samun lafiya. Har yanzu dai muna ƙasar ta tarayyar Najeriya, an da yanzu haka za mu koma ta ɓangaren jihar Kaduna. Malamai dai a jihar ta Kaduna sun yi barazanar shiga yajin aiki sabila da jinkiri da aka yi na rashin biyan su ƙarin albashi wanda gwamnatin tarayya ta umarta da a yi a faɗin ƙasar. Shugaban NUT na jihar ta Kaduna, Ibrahim Dalhatu, ya ce gwamnatin Uba Sani ta jinkirta ƙwarai da gaske wajen aiwatar da wannan tsarin, duk da cewar ta kammala tantance ma'aikata kashi 80 zuwa kashi 90. Hakan dai yanzu ya sa suka ba da wa'adin cewa nan da watan Agusta ya kamata a biya su, in ba haka ba za su tsunduma cikin yajin aikin. Har yanzu dai muna ƙasar ta tarayyar Najeriya, an da yanzu haka hukumar tsaro na 'yan sandan ƙasar tarayyar Najeriya suka samu nasara musamman ma wajen kama waɗansu manyan makamai a jihar Imo, an da suka yi kutse a babban sansani na 'yan ta'addan Biyafara waɗanda suke fafutuka na kafa ƙasa na ƙashin kansu zalla ta IPOB. An da yanzu haka jami'an tsaron suka kwato manyan makamai da albarusai da kuma na'urori na hangen nesa ko na asiri, har ma da manyan motoci na silke na yaƙi. Har yanzu dai muna ƙasar ta tarayyar Najeriya, an da yanzu haka gwamnatin jihar Katsina ta bayyana cewa gwamna Dikko Umar Raɗa yana cikin ƙoshin lafiya bayan hatsarin motan da ya yi a yayin da yake tafiya a hanyarsa na zuwa birnin Daura, anda wata mota mai ƙerar Golf ta kauce hanyarta ta farwa motar da gwamnan yake ciki.
A yanzu dai ana ganin cewar sanarwar da sakataren yaɗa labarai na gwamnatin jihar Katsina din, Ibrahim Kaula Muhammad ne ya fitar da ita, anda ya ce gwamnan yana cikin ƙoshin lafiya kuma zai ci gaba da kama aiki nan da lokaci kankani. Za mu koma can Gabas ta Tsakiya, anda yanzu haka Falistinawa guda 19 ne suka mutu sakamakon yunwa a cikin sa'o'i 24 da suka shuɗe a can Gaza, a cewar wani jami'in daga ma'aikatar lafiya na Hamas. Mutum 19 ɗin sun shafi yara ƙanana, yara manya, tsofaffi da kuma wanda mata masu ɗauke da juna biyu. Haka zalika ya ce wannan matsala na yunwa ya sa ana buƙatan taimako na kayayyakin abinci na jarirai, musamman ma madara da kuma abinci masu gina jiki. Za mu karkare labarun namu ne dai yanzu haka a fadar shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, Allah fadar ta shugaban ƙasar tarayyar Najeriya ta mayar da martani kan zargin da jam'iyyun haɗaka na ADC suke yi na cewar gwamnatin shugaba Bola Ahmad Tinubu yanzu dai tana amfani da rasuwar tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari domin samun tagomashi da na ɓangaren siyasa da neman karbuwa a idon jama'a na ƙasar tarayyar Najeriya. Wannan dai sakatare mai bayar da shawara ta ɓangaren siyasa ga shugaban ƙasan ya ce wannan dai abin kunya ne, in ji Sunday Dare. Ƙarshen takaitattun labarun namu kenan, ko labaru da dumi-dumi, wanda ni Muhammad Awal Garba na kawo muku daga gidan wannan talabijin mai albarka, Bakan Miya TV, Hassan Al'umma. Sai kuma wani loto idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu, za ku sake samu da waɗansu sababbin labarun duniya. Da wanda ke ce da ku mu zama lafiya, sai kuma wani lokaci idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu, za ku saurari mu a ɓangarorin mu daban-daban, musamman YouTube, Facebook da kuma TikTok da sauran bangarori na sada zumunta na zamani. Da wani kice da ku, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.